Alaikum wa rahmatullahi ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyon namu na koyon graphic design da wayar. To kamar yadda kuke gani, yau za mu yi magana ne akan flyer. Wato idan aka ce flyer kenan, abu da irin abubuwan da ake liƙawa a bakin shago, irin nasu POS da na wanda yake dai nuna alamar tallan shago ko kamfani ko banner ko wani abu, shi ake kira da flyer. To yanzu za mu fara ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu za mu fara aikinmu. Kamar yadda kuke gani, idan muka zo kan screen ɗinmu, yau za mu yi aiki da screen ɗin a kwance ne. Kamar yadda kuke gani, idan muka zo muka buɗe screen ɗin, idan muka zo muka buɗe Pixel Lab ɗinmu, za ta ba mu haka. Za mu zo sai mu mai da shi haka, sai mu bar shi a wannan size ɗin, sai mu zo mu ce fari, sai mu bar shi a farin screen. Sai mu zo sai mu yi edit na rubutunmu. Za mu zo wurin text. In muka zo wurin text, sai mu ce edit. Za mu rubuta sunan kamfani, misali mu ce Mai Shadda, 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 Mai Shadda Invest, misali Mai Shadda, bari mu bar shi Mai Shadda Textile. Na yi mistake a nan wurin, sai mu ce Mai Shadda, Mai Shadda Textile, misali mu ce Mai Shadda Textile. Aha. Ana gani? Sai mu ce Mai Shadda Textiles, sai mu ce OK. S ɗin ya fita biyu, sai in ce goge ɗaya, sai in ce OK. Sai in ba shi colour, in ba shi colour, in ce ina so in sa baƙi misali, sai in ce OK, sai in yi tick. Size ɗin shi ya min haka, sai in kawo shi nan, sai in ja shi haka, sai in ce ina so in rage size ɗin, sai in yi haka misali, sai in zo in tsai da shi a nan. Sai in zo relative position, sai ka zo relative position, sai ka ba shi tsakiya, ka ajiye shi tsakiya daidai, sai ka ce OK. Sai ka zo wurin font, sai ka zaɓa mashi font mai kyau wanda zai daidai da shi. Misali in ce ina son wannan font ɗin, shi nake so na yi aiki da shi, sai in ce OK. Sai in zo relative size, relative position, sai in ce OK. Saboda na canza font ɗin dama zai ɗan matsa, saboda in ka canza font ya danganta daga yanayin font ɗin, launin rubutun yana jan abin nan, yana jan rubutun yayi gehe, saboda wani rubutu ya yi wani girma, wani launin rubutu ya yi wani launin rubutu girma. Shine shi yasa ake za ka sake zuwa nan wurin relative position, sai ka sake daidaita shi. Idan ka ce haka, sai ka bar shi a haka. Bayan ka bar shi a haka, sai ka zo sai ka yi bold ɗin shi, sai ka ce bold style, sai ka kambama shi haka, za ka ga ya ɗan ƙara. Sai ka zo wurin stroke, misali wurin stroke, sai ka kunna stroke, sai ka ce kana son ka ba shi wannan stroke ɗin, ka ce gashi, sai ka ce OK, gashi ya zanna. Idan za ka yi aiki da colour na wurin yin banner ko wani design, to kada ka wuce sa kala uku, don shine iya ƙwarewan aiki, ka sa kala uku ko kala huɗu. Huɗu ma yayi yawa, uku dai za ka sa, za ka ga aikinka ya fita lafiya lau. Sai ka ce sai mu mun gama da wannan. Sai misali irin logo na shago haka ko wani abin nan, in yana da shi za ka sa mashi, in bai da shi kuma za ka iya yin ƙirƙirar mashi wani misali na text. Bari mu ƙirƙiri wani mu gani. Mu ce edit, sai mu ce sai mu goge wannan. Misali zai zama MTS kenan ko, sai mu ce M, sai mu ce OK, sai mu ce M, sai mu ce M, ce M, OK, babba ya kamata in sa, sai mu ce M, sai mu ce in ce OK, sai in ƙara mashi girma, size kenan, sai in ce sai in kawo shi nan tsakiya, in ajiye shi. Idan ina so in haɗa su kenan, sai in yi copy wannan, sai in ba shi colour, don colour shi ba baƙi ba ne, sai in ba shi colour, sai in ce OK. Sai in zo stroke ɗin shi, sai in zo stroke ɗin shi. Stroke wannan abun da yake baya bayan rubutu shine stroke.
Wannan colour ɗin da take ɗan hawa baya bayan rubutu ita ake kira da stroke. Sai in ce okay, sai in ce yayi, sai in ce okay. Sai in dawo wurin wannan M ɗin, sai in edit nata, sai in mai da ita T. Misali, sai in ce T na Mai Shadda Textile kenan ko? Okay, S zan ce kenan. S A. Sai in ce okay, in ce done. Okay, sai in zo sai in ba shi colour shi ma. Misali, sai in ce shi kuma wannan colour. Sai kun riƙa lura da colour colour ɗin da nake amfani da shi ya. Sai in ce okay. Sai in zo wurin stroke ɗin shi. Wurin stroke gashi nan, sai in ce stroke kuma ina so ya zama baƙi. Gashi ya hau, sai in ɗan ja shi. Sai in ɗan ja shi, gashi ya fita. Sai in ce okay. Idan na kawo shi, sai in bar shi a haka. Sai in zo wurin inbox, not inbox, ina shadow. Ana gani? Gashi ya ɗan yi wani abun nan ko? Sai in bar shi haka. Mai Shadda Textile kenan ko? Sai in ce wannan ya kamata sai ta koma baya, sai ta koma to back. Misali, sai ta koma to back. Misali, amma ya kamata ta ɗan yi wannan, sai ta ɗan yi kaɗan haka. MS kenan ko? Mai Shadda Textile. Rementi, sai in ce copy, sai in ce copy, sai in ce edit, sai in goge wannan. Misali, sai in ce T, sai in ce done, sai in ce okay. Ita ma sai in ba ta kalanta daban. Misali, sai in ce in ba ta wannan colour ɗin. Misali, in ce mata blue. Na ce mata blue, ba sai na canza mata stroke ba saboda stroke ɗin wanda za mu aiki da shi ina son wannan. Sai in kawo ta relative size, sai in yi size ɗinta, sai in position ɗinta, in yi position ɗinta. Misali, in yi position ɗinta kamar haka, sai in ce okay. Gashi ya haɗa muna wani ɗan ƙaramin logo ko? Sai in ce to, sai in zo in merging ɗinsu. Idan zan yi merging ɗinsu, kaman wannan gurin da kuke gani nan ne zan taɓa, gashi nan. Misali, gashi nan wannan gurin, gashi nan inda na zagayen nan daga sama shine wurin da zan taɓa. To idan na taɓa shi kamar haka, sai in zo nan gurin, gashi nan inda na zagayen nan, gashi nan, sai shi ma in taɓa, sai in ce haka. Sai in yi marking ɗin wannan, ga nan na yi marking ɗinsu. Sai in zo nan gurin, gashi nan wurin alamar margin ɗin nan inda na zagaye, sai shi ma in taɓa, gashi, sai in ce okay. Shi kenan zai haɗe min su. Gashi ya haɗe min su a guri ɗaya. Ana gani? Gashi ya haɗe min su. Amma wancan text ɗin da kuma wannan ba su haɗu ba. Sai in dawo, sai in gyara, sai in ce undo. Idan na yi ba daidai ba, zan iya dawowa nan gurin wannan, nan gurin wannan kibiyan haka, ga ta nan inda na zagayen nan daga sama. Sai in ce, sai in danna shi. Idan na danna shi, za ku ga ya dawo kamar haka. Idan na sake dannawa, kun gani, zai dawo kamar haka. Sai in zo wannan text ɗin, sai in ce delete saboda ba da shi muke aiki ba. Sai in sake dannawa, sai in ce merge, sai in marking nasu. Idan na yi marking nasu, gashi, sai in ce okay, sai in ce merge, sai in ce okay. Gashi ya sake haɗe min su a guri ɗaya. To yanzu sai in yi masu haka, sai in kawo shi nan in ajiye. Zan iya mai da su kamar wani 3D haka ko abun nan. Gashi dai misali, bari in rage mashi girma.
Misali, sai in zo nan, relative size, sai in rage mashi girma. Gashi, sai in ce okay. Sai in zo position ɗin shi, sai in ce ina so ya zauna kamar haka, kamar haka, sai in ce okay. Gashi ya zauna lafiya ƙalau. Wannan kuma ya kamata in ɗan ƙara mashi girma. Misali, sai in ce ina so ya ɗan koma ko 69 ne. Yauwa, gashi a 69, sai in bashi, sai in kulle wannan da wannan, sai in kulle inda kwaɗon nan, sai in ce okay. Gashi ya fita lafiya lau. Yanzu sai jeri wuri da kuma launin da irin sai kayan da ake sayarwa. Wannan ɗan short bayanin nan da yake ƙasa, sai in ce misali, sai in ce dealer in all kind of, misali in ce dealer in all kind, misali, of textile, misali of textile, misali in ce of textiles, misali sai in ce okay, sai in ce okay. Sai in zo sai in kawo shi nan, sai in rage mashi girma. Misali relatives, sai in ce size, sai in rage mashi girma, sai in ajiye nan. Ana gani? Sai in ce okay. Sai in zo in ba shi colour, in ba shi black misali, ba shi black, in ce okay. Yanzu in ba shi bold, gashi ya sake hitowa, ya ɗan yi baƙi haka, sai in bar shi haka. Dealer in all kind of textile, wanda yake short bayani ne game da kayan da ake sayarwa. Sai misali na ɗan yi mistake a nan cikin, misali textiles, textiles, okay, done. Yauwa, gashi na gyara. Sai in ce okay. Sai in zo shi ma sai in yi close nashi saboda kada in taɓa wani wuri kuma ya lalace. Gashi ya zauna. Sai kuma irin nau'i nau'i kayan da ake, yauwa. Dama kuma mun ce za mu yi aiki da kala uku ne ko? Misali sai mu zo nan shapes, sai mu samu shapes haka, sai mu yi haka, sai mu buɗe shi zuwa ƙasa. Misali sai mu ce okay, sai mu ba shi color. Misali mu ce wannan blue ɗin muke so, sai mu ce okay. Gashi ta zauna lafiya lau. Sai mu ce haka, sai mu daidaita shi, sai mu ce close. Shi ma sai mu kulle shi, sai mu gashi ta zauna. Yanzu sai mu jera irin nau'ikan kayan da muke so a gurin. Duk da ya kamata mu fara sa address. Misali sai mu ce address, address and phone number kenan ko? Misali sai mu ce wannan, sai mu buɗe shi haka don ya bamu space, sai mu ɗan ƙara yin ƙasa da shi. Misali sai mu ce relative position, no position, sai mu ɗan ƙara yin ƙasa da shi. Yauwa, sai mu ce okay. Sai mu dawo sai mu yi close nashi, sai mu kulle, sai mu ce okay. Sai mu dawo text. Idan muka dawo text sai mu ce edit, sai mu ce misali address, misali sai mu ce address. Why you don't tap me? Sai mu ce address, address, address ko? Gashi. Sai muyi colon, sai mu sa cikakken bayani, sai mu ce misali, sai mu ce misali Gusau Central Market, misali Central Market, misali sai mu ce Gusau Central Market, misali mu ce layin maƙera, misali sai mu ce done, mu ce okay. Ka gani, gashi nan ya fito haka. Sai mu rage mashi size, za mu yi ta jan shi haka haka, sai mu ce sai mu rage mashi girma kamar haka. Idan muka rage mashi girma, gashi ya hau, sai mu zo sai mu ajiye shi nan. Wait, where is it? Gashi. Where is it? Gashi sai mu rage mashi girma. Misali sai mu ce, sai mu zo size, sai mu rage mashi girma kamar haka. Sai mu zo mu ɗora shi a nan, sai mu ɗan rage mashi girma, mu ƙara rage mashi girma, girman ya ɗan yi yawa. Sai mu ce, sai mu zo mu daidaita shi nan, mu ce okay. Sai mu zo relative position, sai mu saita shi a tsakiya, mu ce okay. Sai mu zo position, mu ɗan ƙara mashi sama kaɗan, ce okay. Sai muyi copy nashi don wanda za mu sa sai ya zama irin shi, duk da phone number ne ya kamata shi yayi bold, ya zama na yana da kauri saboda important ɗin shi sosai. Sai mu ce edit, sai mu goge wannan. Idan muka goge, sai mu ce phone number, misali sai mu ce phone, misali sai mu ce phone. Ya danganta inda Hausa ma za ka ce haka, kana iya sa tarho ko wani abun nan, ya danganta daga wanda za ka mawa ko kai yadda kake yi. Sai ka ce misali, to ba zan sa misali, bari in sa number na, misali in ce 08108 misali 32 3 8 misali, sai in ce okay, sai in ce okay, sai in yi bold ɗin shi. Misali sai in ce black, saboda in kun lura ba black color ba ne, kusan grey ne. In ce okay, sai in bold ɗin shi. Gashi ya ƙara fitowa. Sai in sa mai size, in ƙara size ɗin nashi saboda size ɗin nashi ya ɗan yi kaɗan. In ce okay, sai in kawo shi nan in ajiye. Misali in bar shi haka. Ka gani? Gashi ya fita lafiya lau. Wannan title ɗin kenan, Mai Shadda Textiles ɗin, ya kamata a ce ya ɗan yi sama kaɗan. Misali sai in zo sai in ce edit, in danna edit, gashi, gashi ba. Sai in zo sa position, sai in rage tafiyan shi, sai in ɗan tura shi sama kaɗan. Ka gani? Gashi ya ɗan rabu da su kaɗan, sai in ce okay. Gashi ya fita shi kaɗai ne shi. Yanzu sai in zo sai in kulle gaba ɗaya wannan ayyukan da na yi. Misali sai in duba duka kulle suke. Yanzu ko na taɓa, ana gani? Ko na taɓa screen ɗin, babu inda zai je. Yanzu sai in zo ni wurin wannan alaman ta plus, sai in shiga from gallery, sai in ɗauko irin hotunan da nake so in sa mashi na irin kayan da yake sayarwa. Misali akwai wani photos a gare ni naka, bari in gani. In ce gashi, in sa wannan misali, sai in ce okay, sai in danna wannan. Gashi ta fito kamar haka. Idan kuma wannan ba ta yi ba, na ga kamar za ta lalata screen ɗin ko za ta yi wannan, sai in goge, sai in ce, sai in sake yin plus, sai in shiga. In kuma ga gallery na, sai in shiga gallery. Idan na ɗauko ta, to wurin ɗaukowan haka, misali na ɗauko, sai in zo ga inda alaman Circle. Ga inda alamar circle daga hannun hagu ƙasa, sai in ce circle. Ina so in sa shi a circle ne misali. Gashi ya danganta daga yanda nake son shi. Misali, sai in ce in bar shi haka, sai in ce okay. Gashi ya fito a haka, sai in yi haka, sai in kawo shi nan in ajiye. Gashi sai in dawo nan, sai in ce copy, sai in ce reselect. Gashi nan daga hannun dama daga sama, sai in ce reselect. Zan sake zaɓo kenan irin shi. Sai in ce misali, sai in ce wannan ita ma sai in sa ta a wannan, sai in daidaita ta ita ma misali, sai in ce okay. Ita ma in kawo ta wannan, sai in ce gashi na daidaita su. An tsaya. To ya danganta, haka dai za ka yi ta kawo su kana daidaita su. Misali, gashi haka za ka ta daidaita su. Bari in tsaida sai na gama jerawa sannan sai in saki. Yauwa, kamar yadda kuke gani, gashi na tsaya na tsara shi, na kashe, na tsaida bidiyon ne saboda kada yayi tsawo. Shi yasa to gashi sai mu zo sai mu kukkulle su ayyukan da muka yi muka sassa, sai mu rufe, sai mu rufe, sai mu rufe, mu rufe. Wannan ma sai mu rufe, mu rufe. Gashi sai muyi close gaba ɗaya, mu duba duka inda gashi flyer ta riga da ta haɗu. Mun riga mun haɗa banner na kasuwanci ta isar da saƙo. To wani abu guda kuma, idan kana so misali za ka sa misali sunan kamfaninka ko wani abun nan naka, sunan shagonka ko wani kai da ka buga misali ko number wayanka ko wani abu, to za ka iya rage space ɗin na kowane aiki, sai ka ɗan rarrage mashi space, sai ka yi, sai ka ba da wurin da kake so aikin ka ya shiga, number ka ko wani abu naka ya shiga. Wannan in short kenan. Allah ya sa mu dace. Sai mu zo sai muyi save na aikin mu. Misali, sai mu zo wurin saving. Misali, gashi inda alaman nan yake, alaman saving mun san shi. Gashi sai mu zo misali save as, sai mu zo sai mu canza, sai mu mai da shi PNG, sai mu jawo sai mu mai da shi ultra. Shi zai ba da daman ko da ace an yi photocopy sai ko da an yi printing ɗin shi zai fita clearly in sha Allahu a higher resolution in sha Allah. Sai mu jira zai yi saving. Sai mu jira, mu jira, mu jira, mu jira. Yauwa, gashi ya fita lafiya lau. Yanzu idan muka koma cikin gallery ɗinmu, bari ku gani. Misali sai mu ce sai mu zo gallery, ga gallery ɗinmu. Idan muka zo cikin photos ɗinmu za mu ga gashi ya fita lafiya lau. Gashi ya fita lafiya lau. Wannan za a iya kaiwa sai a yi printing ko wani abun nan in sha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku tare mu a bidiyon gaba da Allah. Idan kana kallo ne a YouTube, ka danna muna alamar like da kuma ka yi comment, sannan kuma ka yi subscribing na wannan channel ɗin namu idan yau ka fara zuwa. Idan kuma da ma ka daɗe, sai ka yi liking da share. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.